Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. M26, ‘yan uwana, kuna lahiya, masha Allah. Yau na kawo muku tarihin babanmu Ibrahim Bare Mai Nasara. Kun san kwanakin baya, kwanakin ga ana zancen babanmu Ibrahim Bare Mai Nasara. To na kawo muku tarihin babanmu, wane ne Ibrahim Bare Mai Nasara, me yi cikin ƙasar, ayyukan da ya yi da karatun da ya yi. In Allah ya yarda, in kun saurare mu guda guda za ku ji kuma za ku gane. Ibrahim Bare Mai Nasara dai, babanmu dai, ya yi juyin mulki le 27 janvier 1996, ya sabke mulkin Mamman Usman. Da ya yi juyin mulki, sun buɗe wani ƙungiya da aka ce ma CSN, Conseil de Salut National. Cikin ƙungiyar ga tasu su nawa ne? Su 12 ne. Farko dai muna da Colonel Ibrahim Bare Mai Nasara, muna da Lieutenant Colonel Mummuni Jarmakwai, Lieutenant Colonel Musa Mummuni Jarmakwai, Lieutenant Colonel Ilyas Almahadi, chef de bataillon Yaye Garba, Colonel Yusufa Mamadu Maiga, Lieutenant Colonel Isaka Labo Bushe, Lieutenant Colonel Hamadu Musa Guro, Capitaine Dauda Malam Wance Sulai, Colonel Nuhu Bako, Lieutenant Colonel Abdulrahman Saidu, chef de bataillon Mumuni Buraima, Capitaine Muhammadu Baraji. ‘Yan uwana, kun ga wayan sojoji su ne sun ka sabke Mamman Usman, sun ka buɗe ƙungiya tasu da aka ce ma CSN, Conseil de Salut National. Ibrahim Bare Mai Nasara shine shugabansu. ‘Yan uwana, za mu shiga muku cikin tarihin babanmu Ibrahim Bare Mai Nasara. Ibrahim Bare Mai Nasara dai an aihe shi le 9 mai 1949 a nan garin Maradi. Yanzu aihuwar Bare zuwa yanzu shekara 76. Ibrahim Bare Mai Nasara dai ya zama shugaban ƙasa, ya zama ambassadeur, ya zama minister, ya zama aide-de-camp, ya zama chef d'état major. Ga sunan dai, in kun saurari guda guda kuna jin lokacin da ya samu kaman da sauransu. Farko ɗan ‘yan uwana, karatun da Ibrahim Mai Nasara ya yi ga sunan. Farko dai ya yi firamare, da ya yi firamare ya samu certificate. Na biyu ya yi karatu can CEG de Zinder, kuma ya zaka nan Yamai ya yi karatu Isa Korombe, lakwal Isa Korombe. Nan ne ya samu brevet, ya samu bac. Da ya samu brevet da bac, ya ta karatu na soja. Farkon formation da ya yi shine formation militaire initiale a nan Académie militaire malgache, octobre 1970 zuwa juillet 1973. Bayan haka Ibrahim Bare Mai Nasara ya yi École d'application d'infanterie a can Montpellier, garin Faransa, September 1974 zuwa août 1975. Kenan muna ake cikin wata 11. Nan ne ya samu digiri, ya samu certificat de fin de stage d'officier instructeur commando septembre 1995. Da ya yi stage, karatun shekara, ya samu certificat de fin de stage en 1975. Bayan haka ya yi stage d'officier troupe aéroportée a Pau, a nan ƙasar Faransa kuma, septembre zuwa octobre 1980. Ina tsammanin kun gane. Bayan haka ya yi cours kuma, cours de capitaine a nan ƙasar Faransa, Montpellier. Wannan cikin watan August 1980, août 1981. Bayan haka Ibrahim Bare Mai Nasara ya stage des officiers spécialistes en technique aéroportée à Pau, kullum ƙasar Faranshi, ƙasar Faransa, mars zuwa juin 1984. Bayan haka Ibrahim Bare Mai Nasara ya stage à l'école d'état-major a nan ƙasar Faransa, février zuwa juillet 1985. Nan ne ya samu digiri na état-major. Bayan haka babanmu Ibrahim Bare Mai Nasara ya yi stage au Collège interarmées de défense a nan ƙasar Paris, juillet 1994 zuwa juin 1995. Wanga karatun da ya tayi France stage, lokacin Mamman Usman ya tayi wannan stage. Kun san lokacin nan Bare Mai Nasara yana shine chef d'état major particulier na Mamman Usman. Bayan haka ne ya tafi France ya karatu, da ya dawo ne ya zama musu ya yi Mamman Usman chef d'état major. Ina tsammani kun gane. To da ya tafi stage ya karatu France, ya dawo ya samu brevet d'études militaires supérieures. Voilà, mu je zuwa, yan uwana.
Wanga karatun da Bare Mai Nasara ya yi shi ne jera muku karatun da ya yi, shi ne jera muku ‘yan uwana cikin aikin soja, karatun da ya yi gashi, karatun da ya yi lakwal da cikin aikin soja, duk karatun da ya yi gashi na jera muku. Yanzu ayyukan da ya yi cikin ƙasar Niger, ayyuka nashi na soja, aikin soja da ya yi. Le 1er octobre 1970 ne Bare Mai Nasara ya shiga aikin soja. Le 1er septembre 1973 an yi affectan shi a nan Tondibiya. Le 1er mai 1974 ya zama aide de camp na babanmu, ko in ce kakanmu Seyni Kountché. Kun san da Seyni Kountché da ya yi juyin mulki, bayan sati 2, le 1er mai 1974, Seyni Kountché ya naɗa shi aide de camp. Yana aide de camp kuma en même temps an ka naɗa shi adjoint na chef de corps de la garde présidentielle. Kenan aiki biyu a gare shi lokacin nan, yana shine aide de camp na Kountché, kuma ya zam en même temps adjoint na chef de la garde présidentielle. Ina tsammanin kun gane. Bayan haka nan, le 1er septembre 1976 ya zam commandant de la garde présidentielle. Lokacin Kountché, le 1er septembre 1976, Kountché ya naɗa shi commandant de la garde présidentielle. Bayan haka, le 1er août 1978 ya zama commandant de la compagnie parachutiste de Niamey. Septembre 1984 ya zama chef du bureau, chef du troisième bureau de l'état-major général des forces armées nigériennes. Décembre 1985 ya zama attaché militaire à l'ambassade du Niger à Paris. Et 21 août 1992, wanga lokacin transition ne na Chef Amadou, ya zama chef du bureau de la coopération militaire au ministère des Affaires étrangères et de la coopération à Niamey. Kuma en même temps ya zama mashawarcin conseiller militaire du premier ministre Chef Amadou. Kun ga lokacin nan ne da Bare Mai Nasara bai da wani compagnie. Bare Mai Nasara shine ya ce inda yana da compagnie da lokacin conference nan da ya yi juyin mulki. To kun ga lokacin nan shine kaman il est le chef du bureau de la coopération militaire au ministère des Affaires étrangères et de la coopération à Niamey, kuma en même temps il est conseiller militaire du premier ministre na chef Amadou. Da an sashi conseiller militaire, c'était en le 23 septembre 1992. Ina tsammanin kun gane. Mu je zuwa yan uwana yan Niger. Mai 1973 zuwa juin 1900, mai 1993 zuwa juin 1994 shine ya zama chef de l'état-major particulier du président de la République Muhammad Usman. Kun san yanzu babanmu Colonel Ibro shine chef d'état-major particulier na babanmu Tchiani. To lokacin Mamman Usman, Bare shine ya zama shine chef d'état-major particulier na Mamman Usman le 1er mai 1993 zuwa juin 1994. Kenan muna ake wata 10, muna ake shekara guda haka da kwana guda, da kwana guda da wata guda haka, shekara guda kenan muna ce wata 13 ya zama ya yi ma Mamman Usman chef d'état-major particulier. Bayan haka ne na faɗa muku ya tafi Faransa ya karatu, da ya karatu kuma ya dawo ya zama ya yi ma Mamman Usman chef d'état-major. Kenan da ya dawo da Faranshi le 15 mars 1995 ya yi ma Mamman Usman chef d'état-major. Yana nan bisa wannan post sai lokacin da ya yi ma Mamman Usman juyin mulki. Kun gane? Bare Mai Nasara da ya dawo da Faranshi ya yi ma Mamman Usman chef d'état-major général des forces armées nigériennes le 15 mars 1995. Yana nan chef d'état-major sai lokacin da ya yi ma Mamman Usman juyin mulki le 27 janvier 1996. Ina tsammanin kun gane. Kun ga wanga aikin da ya yi cikin aikin soja shine ni jera muku. Mu je zuwa aiki poste kamar da ya samu na cikin siyasa, poste politique. 7 septembre 1987 zuwa 10 mars 1988, Mamman Usman, abin ga wala Bare Mai Nasara ya zama ministre de la santé publique. Kenan ya zama ministre de la santé cikin lokacin Kunce da lokacin Ali Shehu. Ya samu watanni kaɗan cikin lokacin cikin ikon Kunce, kuma ya samu watanni kaɗan cikin lokacin cikin ikon Ali Shehu. Tunda ya zama ministre na de la santé duka duka wata 6 ne ya yi da kwana 3 ministre de la santé. Ina tsammanin kun gane. Et le 15 juillet 1988 ya zama ambassadeur du Niger a nan France. Le 29 janvier 1990 ya zama ambassadeur du Niger a nan ƙasar Algeria. Le 15 mars 1995 ne na faɗa muku ya zama chef d'état-major général des forces armées nigériennes. Yana bisa wannan mukami ne yi ma Mamman Usman juyin mulki. Da ya yi Mamman Usman juyin mulki, ya yi ɗan transition na watanni kaɗan, après ya sa rigar siyasa, ya shiga siyasa. Da ya shiga siyasa, an kai zaɓe, kowa ya sanya an kai zaɓe, ya ikon nan ya ƙwace ta dan vraiment élection da an kai c'était truqué. Lokacin da an kai zaɓe ma, da an ka fara hiddo sakamako ma, lokacin nan kwana 2 an kai wannan élection. Yan adawan shi masu Tanja da Mamman Usman da Mahmud Yusuf ma bare ma sa su résidence surveillée sa su ma lokacin nan. In na samu dama ina dawo muku biskan ya ne Bare Mai Nasara yayi élection nashi lokacin nan. Kowa ya san ikon na ƙwace shi yayi, amma mun gani vraiment yana da niyya mai kyau. Après dai an ka zo an ka mai juyin mulki, ya fara ayyuka masu kyau, an fara yaba, an ka zo an kai juyin mulki. Voilà, da ya juyin mulki ya sa rigar siyasa shine da ya sa rigar siyasa le 21 juillet 1996 ne an kai déclaration shi président de la République. Cour suprême ta yi déclaration shi président de la République, tunda an yi zaɓe le 7 zuwa le 8 juillet 1996. Bayan da an kai zaɓe, an kai déclaration shi président de la République. Ina tsammanin mutane kun gane. Mu je zuwa Bare Mai Nasara da ikon da ya yi tun da lokacin da ya juyin mulki da lokacin da ya hidda rigan soja ya shiga siyasa, ministre uku a ya yi, premier ministre uku ya yi. Farko dai, farkon premier ministre ɗin shi shine Bukar Aji. Bukar Aji an nada shi premier ministre le 31 janvier, le 31 janvier zuwa 22 décembre 1996. Kenan tsakanin wata 11 ne Bukar Aji ya yi ma Bare premier ministre. Bayan haka Bare ya sake shi, ya nada Ahmadu Bubakar Sise. Ahmadu Bubakar Sise shi ko le 22 décembre 1996 zuwa 24 novembre 1997. Kenan shi ma kamar wata 11 haka yana ma Bare premier minister. Bayan haka nan Bare ya sake shi yasa Ibrahim Hassan Maiyaki. Ibrahim Hassan Maiyaki ko an nada shi premier minister le 27 novembre 1997 zuwa sai lokacin da an kan yi Bare juyin mulki le 9 avril 1999. Kenan Ibrahim Hassan Maiyaki ya yi ma Bare premier minister kamar kimanin wata 17 yana ma Ibrahim premier minister. Ina tsammani kun gane. Kun ga ministori ukun ga su ne sun kai ma premier minister ukun ga su ne sun kai ma ikon Bare premier minister. Akwai Mese Bukar Aji yayin Bare wata 11 premier minister. Ahmadu Bubakar Sise shi ma kamar tsakanin wata 11. Ibrahim Hassan Maiyaki shi ko wata 17 yana ma Ibrahim Bare Mai Nasara premier minister. Ƴan uwana, mu je zuwa grade da babanmu Ibrahim Bare Mai Nasara ya samu cikin aikin soja shine farko dai ya zama sergeant le 1er octobre 1970, kuma ya zama sous-lieutenant le 1er octobre 1973, ya zama lieutenant le 1er octobre 1975, ya zama capitaine le 1er octobre 1980, ya zama chef de bataillon le 1er octobre 1986, ya zama lieutenant colonel le 1er janvier 1993, ya zama colonel le 1er octobre 1995, ya yi général de brigade le 15 avril, le 15 mai 1996. Bayan shi an yi décoration shi. Décoration da ya samu shine ya zama an yi décoration shi kamar wasu galoli aikin da ya wasu galoli da ya samu, ya zama chevalier dans l'Ordre national du Niger. Kuma bayan haka ya zama chevalier de la Légion d'honneur France, ya zama officier dans l'Ordre national du Niger, ya zama grand officier dans l'Ordre national du Niger, kuma ya zama commandeur dans l'Ordre national du Niger. Bayan haka Grand Croix dans l'Ordre national du Niger. Bare Mai Nasara dai ya rasu le 9 avril 1999 ne ya rasu. An kai mai juyin mulki. Da ya rasu le 9 avril, bayan kwana 2 le 11 avril 1999 an ka tai an ka binne shi a nan ƙasar garin da an ka ahe shi, Dumega. Ina tsammanin ƴan uwana kun gane. A kaɗan ga tarihin babanmu Bare Mai Nasara da nika muku. In mun samu dama za mu zaka biskan ya an ka ya tsara zaɓe, kuma lokacin da mutane sun ka nemi a yi shari'a tun da kisan da an kame bai kamata. Wa'annan duk in na samu dama ina zo muku a kai. Tarihi dai kaɗan da na samu muku na babanmu Ibrahim Bare Mai Nasara shine wanga. Dan uwanku ne Munir Malam Salifu Umaru Mai Dala'ilu, Filinge garin malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.